BBC ke magana a kan mita 13 da 11 da tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka, har ma da shafinmu na intanet wato bbchausa.com. A cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato bi daidai agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin na wannan lokaci za ku ji Isra'ila ta ce tawagar tattaunawa da ta dawo daga Qatar na wani taro don fidda matsayarta, amma babu tabbas a batun tsagaita wuta da sako mutanen da aka yi garkuwa da su. Hukumomi a Kazakhstan sun ce ana fargabar gwamman mutane sun mutu bayan wani jirgi da ke ɗauke da fasinjoji ya yi haɗari. A jamhuriyar Nijar, kamar sauran ƙasashen duniya, mabiya addinin Kirista na gudanar da bikin Kirsimeti a yau. To sai dai ko a wane yanayi bikin na bana ya zo?
Tattalin arzikin duniya duka yana cikin wata jarabawa.
Abin da ke faruwa a cikin wannan ƙasashe, addu'a ita kaɗai ce ke magani.
A Najeriya kuwa, wani tsohon minista a gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari da ta gabata ne ya yi gargaɗin cewa akwai kuraye masu karɓe ikon shugaba, wato cabals, a gwamnatin shugaba Bola Tinubu fiye da tsohuwar gwamnatin Buhari.
Duk wani takarar da zai zo, su za su ɗauka su kai wa shugaban kasa. In wani zai zo ya gan shugaban kasa, su ne za su buɗe mishi hanya. To irin waɗannan matsayin ne waɗannan kurayen suke rikewa, sai a yi wa shugaba shinge.
To waɗannan da ma ƙarin rahotanni na nan tafe bayan kun saurari labaran duniya. Sunana Zulaiha Abubakar. Isra'ila ta bayyana cewar tawagar tattaunawa da ta dawo daga Qatar na wani taro don fidda matsayarta, amma babu tabbas a batun tsagaita wuta da sako mutanen da aka yi garkuwa da su. Tawagar ta ɗora alhaki kan Hamas, wadda ta ƙi bayar da adadin sunayen waɗanda suka mutu da waɗanda suke raye daga cikin mutanen da ƙungiyar ta yi garkuwa da su. Hamas ta ce sabbin sharɗan da Isra'ila ta gabatar ne suka haifar da wannan jinkiri. Ƙungiyar Hamas ta ce ta tabbatar tattaunawar da Qatar da Masar suke jagoranta za ta haifar da ɗa mai ido. Hukumomi a Kazakhstan sun ce gwamman mutane ake fargabar sun mutu bayan wani jirgi da ke ɗauke da fasinjoji 62 da matuƙa biyar ya yi haɗari a kusa da filin jirgin sama a birnin Aktau. Jirgin na kamfanin jirgin sama na Azerbaijan ya taso daga Baku, babban birnin ƙasar, inda ya nufi birnin Grozny na Chechnya. Jirgin ya faɗo yayin da yake shirin saukar gaggawa bayan wani ɓangarensa ya kama da wuta.
Уточненная информация: в 11 часов диспетчер аэропорта города Актау.
Jami'in hukumar agajin gaggawa a Kazakhstan, Zanapep Kairat, yayin da yake ƙarin haske a shafukan sada zumunta, ya ce akwai mutane 69 a cikin jirgin, waɗanda suka hada da ma'aikatan jirgin biyar. 42 daga cikinsu 'yan ƙasar Azerbaijan ne da 'yan ƙasar Rasha 16 da 'yan Kazakhstan shida da kuma 'yan Kyrgyzstan guda uku. Kuma tuni aka aika da jami'an agajin gaggawa bayan samun labarin hatsarin a kilomita 3 daga filin jirgin saman. Ma'aikatar jiragen ƙasa a Faransa ta fuskanci tsaiko a ayyukanta bayan mutuwar wani direban jirgi da ya kashe kansa lokacin da yake tsakiyar aiki. An yi amannar ya yi tsalle ya fito daga cikin jirgi wato ƙasan a lokacin da yake tafiya. An gano gawarsa a kusa da hanyar jirgin. Faruwar lamarin a ranar jajiberin Kirsimeti ya haifar da jinkiri a ranakun da aka fi tafiye-tafiye a shekara, yayin da al'amarin ya kai har ranar Laraba. Kuna sauraron labarun duniya daga sashen Hausa na BBC. Sojojin Turkiyya sun ce dakarunsu sun kashe mayaƙan Kurdawa 21 a arewacin Siriya da Iraki. Sun kara da cewa 20 daga cikin waɗanda aka kashe ɗin mambobi ne a jam'iyyar PKK waɗanda suke shirin ƙaddamar da hari a Turkiyya. Ankara na kallon mayaƙan Kurdawa a matsayin wani ɓangare na jam'iyyar ta PKK.
PKK başta olmak üzere her iki ülkenin de bekasına kasteden terör
Shugaban Turkiyya Recep Tayyip Erdogan yake cewa ina gargaɗin mayaƙan Kurdawa su ajiye makamai ko a binne su a Siriya tare da makaman nasu. Mu ɗauki aniyar murƙushe shugabannin ƙungiyoyin ta'adda waɗanda ke barazana ga ƙasashen biyu.
Mr. Erdogan ya yi wannan jawabi ne lokacin taron jam'iyyarsa a birnin na Ankara. A Birtaniya, shugaban ɗariƙar Anglican na wucin gadi, Archbishop na York, ya nemi jagororin addini su kawo canji a cikin saƙonsa na Kirsimeti da ya gabatar a lokacin da cocin Ingila ke fuskantar suka. Stephen Cottrell ya ce za a fara duba batun mutanen da suka fuskanci cin zarafi. Ana ci gaba da kiraye-kirayen sauke Archbishop Cottrell daga mukaminsa, bayan an bankaɗo yadda aka sake naɗa wani jagoran addini a mukami bayan ana tuhumarsa da cin zarafi. An nemi wato Archbishop ɗin ya nemi afuwa saboda lokacin da aka ɗauka kafin hukunta jagoran addinin. To ƙarshen labarin duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai fagen rahotannin namu. Kamar yadda watakila kuka ji tun a farkon shirin, hukumomi a Kazakhstan sun ce gomman mutane ake fargabar sun mutu bayan wani jirgi da ke ɗauke da fasinjoji 62 da matukansa biyar ya yi haɗari a kusa da filin jirgin birnin Aktau. Sun ce mutane 28 ne suka tsira a hatsarin. Jirgin na kamfanin jirgin sama na Azerbaijan ya taso daga Baku, babban birnin ƙasar, inda ya nufi Grozny na Chechnya. Ga rahoton Buhari Muhammad Fage.
An karkatar da akalar jirgin ne saboda hazo wanda ya sa dole ya yi saukar gaggawa, kuma nan take wani ɓangaren jirgin ya kama da wuta. Wani babban jami'i na hukumar agajin gaggawa ta Kazakhstan, Zanafef Kairat, ya yi ƙarin bayani kan haɗarin a wani bidiyo da ya wallafa a kafar sada zumunta.
По уточненной информации, в 11 часов диспетчер аэропорта.
Daga bayanin da muka samu, da misalin ƙarfe 11 na safe, masu kai bayanai a filin jirgi na Aktau da ke yankin Mangistau sun samu bayani daga jirgin Azerbaijan mai lamba Embraer 190 wanda ya taso daga Baku zuwa Grozny yana neman ɗaukin gaggawa kuma zai sauka a garin Aktau. Daga bayanan farko da aka samu, akwai mutum 69 a cikin jirgin tare da tawagar matuƙansu su biyar, 'yan Azerbaijan guda 42, 'yan Rasha guda 16, sai kuma mutum shida 'yan Kazakhstan da kuma mutum uku 'yan Kyrgyzstan. Nan da nan aka aika musu da agajin gaggawa zuwa filin jirgin. Sai dai da misalin 11:30 muka samu labarin cewa jirgin ya yi saukar gaggawa a wani waje mai nisan kilomita 3 daga filin jirgin. Cikin gaggawa aka sake aikawa da masu agajin gaggawa a wurin da misalin ƙarfe 12:05, kuma aka kashe wutar da ta tashi a jirgin.
Направлены силы и средства ДЧС по повышенному рангу. В 12:05 пожар ликвидирован.
Kamfanin dillancin labarai na Azerbaijan ya ce fasinjojin jirgin sun fito ne daga ƙasashen Kazakhstan, Azerbaijan, Rasha, Tajikistan da kuma Kyrgyzstan. Dalilin haɗarin jirgin, shugaban ƙasar Azerbaijan Ilham Aliyev ya katse ziyarar da ya shirya kaiwa Rasha.
Rahoton Buhari Muhammad Fage. To daga Kazakhstan sai batun shagulgulan bikin Kirsimeti a Najeriya, inda a yanzu dai lokaci ne na farin ciki da murnar zagayowar ranar haihuwar Yesu Kiristi alaihi salam. Kiristoci a duk faɗin ƙasar suna taruwa don halartar hidimar coci, raba abinci tare da ziyartar dangi da abokai da musayar kyaututtuka. Haka kuma ana gudanar da bukukuwan ne da waƙe-waƙe sanye da kayan ado da raye-rayen gargajiya. A garuruwa irin su Legas da Abuja, fitilun Kirsimeti masu ƙyalƙyali ɗauke da kayan ado an jera su a tituna da ke nuna cewa rana ce ta shagali. Wakilinmu na Legas Umar Shehu Elleman ya haɗa mana wannan rahoto.
Mutane daga kowane fanni na rayuwa suna taruwa don raba abinci da musayar kyaututtuka da murna don tsarkake kansu cikin ruhi. Sautin masu kaɗe-kaɗe kan mamaye kusan ko'ina yayin da raye-rayen gargajiya da kaɗe-kaɗe ke ƙara yanayin shagalin daɗi. Duk da yadda wasu masana ke danganta taɓarɓarewar tattalin arziki da sauye-sauyen manufofi da ake rawaitowa sun yi tasiri ga iyalai da dama a Najeriya, har yanzu bai sa sun gaza ba cikin ruhin Kirsimeti. Haruta Mijin Yawa ya ce yau take babbar rana kuma hankalin al'umma da haɗin kai yana ƙara kankama yayin da Kiristoci 'yan Najeriya suka taru domin tallafawa juna.
Ina so in yi kawo kyakkyawan fata alheri ga abokanaina a wannan rana ce, musamman ranar Kirsimeti.
Rana Kirsimeti rana ce wanda mabiyan Almasihu a duk faɗin Kirista suka san zuwan Yesu Kiristi ga duniya ga mai cetonmu. Rana ce wanda kai Kirista ne wanda yana so ya nuna zumunta, tunda Yesu da kansa ya zo duniya ya kawo salama, mu mabiyan Almasihu ya kamata mu zama masu salama. Bai kamata a same mu da wasu halaye wanda bai cancanta ba. Yesu ya zo duniya don ya kuɓutar da mutane daga zunubi, mu kuma ya kamata mu kai labarin Yesu ga ceto. Ya kamata rana Kirsimeti ya zama rana ce wanda mabiyan Almasihu su ba da kyauta ga waɗanda ba su da shi, su ba da kyauta ga nakasassu, su ba da kyauta ga duk abin da suka samu, su yi sharing ga waɗanda ba su da shi ba. A yi zaman lafiya da abokanai, a yi zaman lafiya da makwabta, a yi zaman lafiya a wuraren aiki da ko'ina.
Bukukuwan lokaci ne na sabuntawa, lokacin tabbatar da alkawarin imani da iyali da al'umma, kamar yadda Kwasu Alhamdu ya nuna. Yayin da al'ummar ƙasar ke taruwa domin bikin Kirsimeti, abu ɗaya da ya bayyana a sarari, ruhin 'yan Najeriya bai gaza ba, duk da wahalhalun da 'yan Najeriya ke cewa suna fama da su. Mutane suna zaɓar yin biki cikin farin ciki da ƙauna da bege yayin da suke duban gaba cikin haske da zai zama fitila ga sawayensu, haske kuma ga tafarkinsu zuwa ga mafi kyawun gobe. Malam Ishaya mabiyin addinin Kiristanci ne, shi ma dai ya gabatar da nasa saƙo.
Kowane bikin Kirsimeti ni ina amfani da ita mu je mu yi ziyara da iyalina, mu tare gaba ɗaya iyalinmu da suke Legas, mu nuna farin ciki da Allah ya ajiye mu har wa yau. Wannan ranar kuma yana da kyau mu nuna ƙauna ga 'yan uwa, ba 'yan uwa kaɗai Kiristi wanda suke Christmas ba, har da musulmai. Mu nuna cewa wai mu ɗaya ne. Addini bai kamata ya raba kawunanmu ba. To shi yasa yana da kyau duk abin da muke da shi mu raba tare. Ina kuma amfani da wannan opportunity mu nuna, in kira ma 'yan uwana duka 'yan Najeriya, kada mu bar addini ya raba kawunanmu. Allah ya taimaka mana.
Christmas helps us and our family come together as one.
Ita ma wannan yarinya ta nuna muhimmancin wannan rana da kuma cewa rana ce ta biki da addu'o'i domin dacewa da zagayowar ranar haihuwar Yesu Kiristi. Kuma mutane su aikata alheri, to lallai za su ga alheri. Najeriya ƙasa ce mai cike da zurfin addini, sai dai wannan lokaci ya zo da 'yan Najeriya ke fuskantar ƙalubalen tattalin arziki da alƙaluma suka nuna ba taɓa ganin irinsa ba. Yanayin rayuwa ya sanya 'yan Najeriya fito da wasu dabarun gudanar da bikin Kirsimeti. Sakamakon hawa farashin kayayyaki da raguwar kuɗaɗen shiga da iyalai kan koka don samun abin dogaro da kai.
Bikin Christmas rana ce wanda za ka nuna ƙauna, mu so juna, domin Almasihu ya zo duniya domin ya fanshe masu bi, ya cece mu daga kowace irin zunubi, kuma ya ɗauke da mu. Shi yasa kowane Kirsimeti ya zama dole mu nuna godiya ga haihuwansa don ya zo duniya ya cece mu daga zunubi. Kaman a Kirsimeti ya kamata ka nuna ma ɗan uwanka ƙauna, ka nuna mashi so, inda ka ga ya kasa sai ka taimake shi. A matsala akan samu rayuwa, wasu kamar ya so ba daidai ba ne, wasu sukan kasawa sosai. So nuna wannan sahihiyan kaunan a wannan rana shine ka taimake ɗan uwanka da abin da ba shi da shi.
Rashin kuɗi ya sa mutane suna komawa ga aikin ibada domin neman mai sama ya bi musu kadun rayuwar da suka samu kansu a ciki. Yayin da 'yan Najeriya ke bikin Kirsimeti, ba don kansu kawai suke yi ba, har ma ga ɗaukacin al'ummar ƙasar ta Najeriya. Suna addu'o'i domin neman Allah ya kawo ƙarshen matsalolin tattalin arziki don samun damar sake ginuwa da murmurewa. Bikin Kirsimeti a Najeriya na nuni da irin tsayin daka da kuma imanin al'ummar ƙasar wajen fuskantar matsaloli. Duk da wahalhalun tattalin arziki da rashin tsaro da ƙalubalen zamantakewa, 'yan Najeriya na ci gaba da taruwa don murnar zagayowar ranar haihuwar Yesu Kiristi. Sai dai sun nuna akwai buƙatar gwamnati ta gaggauta magance matsalolin da suke neman durƙusar da al'ummar ƙasar. Umar Shehu Elleman, BBC Hausa, daga Lagos a Najeriya.
To yanzu ƙarfe 3:14 a Najeriya da Nijar, muna gabatar muku da wannan shiri ne daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma za mu je jamhuriyar Nijar, inda kamar sauran ƙasashen duniya mabiya addinin Kirista na gudanar da bikin Kirsimeti a wannan rana.
Sai dai bikin ya zo cikin wani hali na matsalar tsaro da tsadar rayuwa. Ga rahoton Tchima Illa Issoufou.
Al'ummar Kiristoci a Jamhuriyar Nijar na gudanar da bukukuwan Kirsimeti na ranar haihuwa Annabi Isa alaihi salam cikin murna a wannan Laraba 25 ga watan Disamba. Kiristocin dai sun haɗu da yammacin jiya a majami'o'i daban-daban inda suka yi roƙon Ubangiji ya sauko da rahamarsa a faɗin ƙasar. Madam Ashir Suzana ta bayyana halin da bikin na bana ya same su ciki, tana cewa.
To lalle masu bi na duniya duka a yau sun fara gudanar da sallah ta Noel. Kuma na Nijar ma ba a bar su a baya ba. Mu ma gashi muna cikin wannan shagulgulan. Kuma sallah ce wadda isko wani yanayi na rayuwa daban wanda ba Nijar kaɗai ya shafa ba. Tattalin arzikin duniya duka yana cikin wata jarabawa. Kenan fatanmu shine yadda Ubangiji zai kawo sauƙi a cikin wannan yanayi. Amma bai hana mu gudanar da wannan sallah, tunda mahimmancin wanga sallah lalle ba kuɗi ba ne ba, ba kaya ba ne ba, kuma wani abinci ne na daban ba da za a ci. Amma tunawa ce da haihuwar mai ceton duniya Yesu Almasihu.
A halin bikin zagayowar ranar haihuwar Annabi Isa, cocin Katolika da cocin Evangelical na Nijar sun aiki da saƙon taya murna ga ɗaukacin Kiristocin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar domin ƙarfafa imani da Allah da zama tare a cikin yanayin rashin tsaro, kamar yadda Fasto Abdulkadir Korau na Ikkilisiyar Nouveau Marché na babban birnin Yamai yake bayyanawa.
Mutane da yawa yau suna tsoron abin da zai iya shi faru. Don abubuwa ne wanda yau za a ce kamar mun saba da su, ba mu tunanin kiwo abin suna shi faruwa. Me ya kamata a jawo hankalin kowa, harkar tsaro harka ce wadda sai in abin ya faru ne za a sani cewa lallai an yau ya kamata ko ina a ce jami'an tsaro suna nan kamar da suka saba yin nan, suna kewaye ikkilisiyoyi, suna dibin abin da ke faruwa, kamar abin shi faru su sun gani, sun yi en fait même sun yi mu gani, sun yi mu sani abin da ke faruwa. Don mu dogaran mu ga Allah ne a gare su, kuma mun san da su ne ke da makamai, su ne ke da wannan haƙƙi na kare mu. Don shi ne zan cewa kawai addu'a za mu ta yi.
Sai dai a cewar Raba Kodi, wani mabiyan addinin Kiristan da ke Yamai, sun san da wannan hali, don haka suka dage suna addu'o'i.
Mu mun sani abin da ke faruwa a cikin wannan ƙasashe. Mu muna nan muna addu'a waɗannan sojoji waɗanda suke nan dare da rana, komin zafi komin sanyi suna nan suna neman su yi kamun kariya. Muna musu addu'a kowane lokaci. Addu'a ita kaɗai ce ke magani. Tunda ni kowane dare ni da iyalina sai mu yi ma wannan ƙasa addu'a.
Bikin addini ko wata dama don haɗuwa tare da iyalai bayan an gudanar da addu'o'i da sauran shagulgula a majami'o'i daban-daban. Mabiya addinin Kirista na gudanar da ziyarce-ziyarcen 'yan uwa da abokan arziki, dafe-dafen abinci, ga ɗinke-ɗinke da kyaututtuka. Sai dai kamar yadda Malam Bahaushe ke cewa, shekara ba ta gadon shekara. Don wannan karan matsalar tattalin arziki ta yi tasiri ga al'amuran yau da kullum, ciki har da bikin na Kirsimeti, kamar yadda waɗannan magidanta suka koka suna cewa.
Gaskiya kama a gare ni nake, ni ban san ko wani ba, kasan ko hannu duka ba guda ba, wani yana da wani bai da. Amma ni a gare ni gaskiya ni ban shirya Christmas ba, mai dole abin da za a yi kenan. Yara ga sunan sai hankuri, saboda kuɗin da za a yi musu tuwaye har yanzu ba mu same shi ba, sai da a yi hankuri. Allah ya ba da kuɗi kahin a shiga sabon shekara. In na samu kuɗi zai yi musu tuwaye, tunda ba abin da na shirya ba, na so a yi musu gaba ɗaya kahin a yi Christmas, amma har yanzu ba a yi shi ba.
Wallahi nan dai zabarkan sai a hankali, saboda komi ya riga ya cakule, babu kuɗi dai, c'est pas facile, babu shirye-shiryen komi saboda babu heta, babu kuɗi, gari ya riga ya cakule. Muna fatan dai haraka komi ya canza saboda garin ya fara wala ya kaɗan kaɗan kuwa. Muna nan ganin ci gaba saboda gashi na ana nan ga gyara gari kaɗan kaɗan. Mu ba kuɗi ne matsalan mu dai, kawai mai mutane su ji daɗi kaɗan kwa. Eh, shi dai ne buƙatar mu kwa.
Sai dai Adamu Mai Daji da aka fi sani da sunan Ado, shi ma mabiyan addinin Kirista ne. Ya kira ga mabiya addinin da ma na sauran addinai da su zama masu addu'a a kowane lokaci.
Rayuwar bi ta yau da kullum ci ko ina, ko gidajen mu, ko wurin aikin mu, ko wurin kasuwancin mu, ko wurin karatun mu.
Ana son a nuna rayuwar ta wajen magana, ta wajen aikatawa, ta wajen addu'a. Shi yasa wani ya ce wai addu'a ta zama kamar sabulun salo, shanki magani a jiki dubara. Wata in sai ta lalace ne muke yin addu'a, to sai in ce mu a cikin wani ne mara daɗi. Amma magana Allah ta kafa cewa mu yi addu'a ba fasawa. Wani nassi cikin littafi mai tsarki ce ƙarshen abubuwa ya zo. Mu koma ga addu'a. Gidajenmu, wurin karatunmu, mu keɓe a matsayin na iyali, mu yi addu'a. Kuma cikin addu'ar nan mu roƙi Allah ya gafarta mana, mu roƙi Allah ya yi mana alheri, sannan mu mai godiya, sannan mu roƙe cikin alherinsa ya warkar da ƙasarmu, ya warkar da mu, ya ɗauke mu dukan wanga tashin hankali ƙasarmu Nijar da kuma ƙasashe makwabta.
Kamar dai a babban birnin Yamai, a sauran jihohin ƙasar ta jamhuriyar Nijar, mabiya addinin Kirista na gudanar da bukukuwan zagayowar ranar haihuwar Annabi Isa alayhi salam cikin salama da soyayyar juna.
Rahoton Tchima Illa Issoufou. Wani tsohon minista a gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari da ta gabata ya yi gargaɗin cewa akwai kuraye masu karɓe ikon shugaba, wato cabals, a gwamnatin shugaba Bola Tinubu fiye da na tsohuwar gwamnatin Buhari. Barista Solomon Dalung, wanda ya riƙe mukamin ministan wasanni da matasa a gwamnatin Buhari, ya ce irin waɗannan mutane ne suka hana ruwa gudu a gwamnatinsa. Akan haka ne Haruna Shehu Tangaza ya zanta da shi kuma ya fara da masa bayani akan yadda ya ce aka mayar da tsohon shugaba Buhari saniyar ware a gwamnatinsa.
Ana maganan waɗanda yan babakere da suke yi wa mulki na shugaban ƙasa zagon ƙasa domin biyan bukatun na kansu da zuciyarsu. To waɗannan ma an same su a gwamnatin Buhari. Buhari mutum ne mai kyakkyawan manufa, amma bai yi sa waɗanda ya yi aiki da su, musamman waɗanda suke na kusa da shi, waɗanda suke mishi hidima a matsayin shi na shugaban ƙasa, ba su yi mishi adalci ba. Domin su yan amshin shata ne na waɗannan kurayen mulki wanda suke a bayan fage, kuma suna dasa yaransu a gindin mulki domin a kare duk wani abin da zai shafe su, sa'ilin nan kuma domin su samu yadda duk wani abin da suke nema na biyan bukatunsu ko na kwangila ko na naɗe mutane a gwamnati. Wannan ita ce manufan irin waɗannan kurayen. Wato shi shugaban ƙasan abin da yake tunani ya zama saɓani ga abin da su suke so a yi, domin a ƙarshe su nakasar da shugaban ya rasa tasiri kamar yadda gwamnatin Buhari ya yi. Domin duk wanda ya san Buhari ya san shi yana da mutunci. Amma kaga irin yadda a ƙarshe suka zubar masa da mutunci ta dalilin irin wannan zagon ƙasa da aka yi wa gwamnatinsa, an mai da shi saniyan ware har ya sauka. Yanzu waɗanda suka kankare kati suka ba da guduma domin zabensa yanzu sun koma suna Allah wadare.
Kamar wani zai yi mamaki ta yaya a ce shugaban ƙasa wanda ke da wuƙar yanka, kamar yadda ake cewa mai cikakken iko, wani zai iya ƙwace mulkinsa da ikonsa ya maida shi saniyar ware a gwamnatinsa kuma.
Eh, wanda yake mamaki kila ya jahili ne ga mulki. Ai sarauta wanda muke yi a arewa, sarautar gargajiya ba rasa su ba. To me yasa an faɗa a Hausa cewa ba a yi mugun sarki ba sai mugu ba kare? Shi mai mulki ai bai yi ba wa kansa komai, yin sa aka yi masa. Akwai waɗanda suke kare shi, idan mutanen kirki ne to sarki. Idan kuma azalumai ne to sarki azalumi ne. Domin ko da sako ya bayar ya ce a yi kaza, to idan azalumi ne zai je tafi abin da shi ya gaddama, kuma ya dawo ya dara kafa a bakin ƙofa. In sarki ya ce to a yi maka
Masha Allah, kamar yadda muka saba.
Ya yi maka kyautan doki, a gaban shi za su ce a ranka ya daɗe, Allah ja zamani. To ma dokin ba za ka gani ba, ba za ka kara ganin sarki ba. So wannan yana faruwa. Idan kuma ba sa so ma mutane su gan shi ko ya fita cikin jama'a, za su girka shinge na jami'an tsaro a wurin su kare shi, ba zai ga kowa ba. Saboda haka babu wani cikakken iko ba. Cikakken ikon shine idan shugaban yana da mutanen kirki wanda suna aiki da shi, Kuma mutum ne wanda yana da ƙarfi, ba dattijo ba, yana iya tunani cewa kaza na ce a yi kaza ba a yi ba, yi tambaya. Saboda haka duk wani shugaba in ya samu fadawan na ƙwarai, to alhamdulillah. In kuma ya bari waɗannan yan kurayen mulki sun dasa masa, domin su yan kurayen mulki ba ruwansu da babban matsayi ba, ƙananan matsayi a gindin shugaban kasa su suke so. Duk wani takardar da zai zo, waɗannan su ne suke aiki, su za su ɗauka su kai wa shugaban kasa. In wani zai zo ya ga shugaban kasa, su ne za su buɗe mishi hanya. To irin waɗannan matsayin ne waɗannan kurayen suke rikewa, sai a yi wa shugaba shinge.
Akwai wani kila kamar misali ɗaya da zaka iya ba 'yan Najeriya na yadda watakila manufa mai kyau da shi shugaba da ya wuce Muhammadu Buhari ya so ya fito da ita ko ma ya fito da ita, irin waɗannan mutanen da kake magana suka zo suka yi mata kafar ungulu ta ƙi yin tasiri?
A saninka ne cewa sunayen waɗanda aka ce an naɗa su su riƙe matsayi na gwamnati, wato shugabannin hukumomi na gwamnati na tarayya zamanin Buhari, an samu sunayen mutane sun kai biyar ko uku waɗanda ba su da rai, ba su da rai kuma sunayen suna suka fita waje. Hanyar Kaduna zuwa Abuja an ba da kwangilanta a 2018. Majalisar tarayya lokacin mun yi ruwa mun saki, mun gaya ma shugaban kasa, in baka ba da wannan hanyar aka yi ko wani abu aka yi arewa ba, ba mu san abin da za mu je mu tallata ƙarshe a zaɓe na 2019 ba. Aka ba da wannan hanyar, an nemi kuɗi aka bayar, an gama aikin yanzu. Saboda haka akwai abubuwa da yawa.
Kai da yake kana cikin gwamnatin nan, kana cikin majalisar zartarwa ta shi shugaba Buhari, ka taɓa jan hankalinsa cewa akwai irin waɗannan abubuwa da ke gudana a gwamnatinsa?
Ba jan hankalin shi ba, zan sai na magana yau aiki na menene a wajen. An naɗa ni domin taimake shi, duk wani abin da bai daidai ba in gaya mishi, kuma aikin da na yake na har lokacin na gama su.
Ka gaya masa kenan cewa ga abubuwan da ke faruwa?
Babu ranar da haka da na fasa. Duk wani abin da aka yi shi ba daidai ba zan gaya mishi. Da aka shiga tabarbarewar yanayin tsaro na gaya mishi. Ko da na sauka ma na je na gaya mishi, na ce mishi tsaro ba ta fi abin da ke tsammani, yanzu ga irin halin da ake ciki. Siyasa na da ba Buhari, abin da ya haɗa mu shine Buhari ya kira ni, ya neme ni, ya ce yana so mu siyasa tare. Kuma ya gaya min, ya ce ya san ni, ni mutum ne wanda idan na ga ko menene ne ba daidai ba zan ragawa mutum ba. Saboda haka kana raga mishi ba.
Barista Solomon Dalung, an ambato ka kana cewa ko a cikin wannan gwamnatin ta shugaba Bola Ahmed Tinubu akwai irin waɗannan mutanen kuma sun ma fi gogewa, kana an ce ka ce sun ma fi gogewa da haɗari bisa ga waɗancan.
Waɗannan kuraye suna nan ciki, akwai waɗannan kuraye. Akwai fi na Buhari ma gogewa. Kuraye sun fi na Buhari kuma sun suka mamaye gwamnati. Kuraye ba sa cikin gwamnati ba, me yasa aka sa sunayen mutane a minista za a je tantance su, waɗansu ma har suka tafi majalisa kafin an gaya musu cewa aka canja sunansu, domin shugaban kasa bai san wa ya sa sunan ba. To wa ya sa sunan? Kuma shugaban kasa ne ya sa hannu a cikin takarda aka kai. Aikin kurayen kenan.
Amma wasu na ganin shugaba Tinubu kamar ya fi ƙarfin a mai haka domin ɗan siyasa ne wanda ya goge, kamar ya san kan tsiyar, idan zan yi amfani da wannan kalmar.
Ya fi ƙarfi a yi mishi haka, amma ba yi ba ne. Haka na Najeriya mutane uku, ɗaya daga Delta, ɗaya daga Kano, ɗaya kuma daga nan ne, waɗanda an sa sunayensu a cikin waɗanda za a tantance shi ministoci aka cire na Kano, shugaban APC Ganduje ya ce ba su san da ya sa sunan ba, ba su san wacce da ba su san da to wai ya kai suna ba shugaban kasa. In ya fi ƙarfi a haka, shi zai sa hannu a takarda da sunaye kafin a kai a janye? Idan magana fi ƙarfi a ciki. Satin da ya wuce akwai wanda aka nade shi a masana'antun gwamnati. Ya je aka dawo aka ce a akwai wani a wajen. Kuskure ne.
To yanzu wace shawara za ka ba shi shugaba Bola Tinubu na irin matakan da ya kamata ya ɗauka domin kada irin waɗannan da kake kira kuraye 'yan bani na iya su kawo masa matsala ga gwamnatinsa?
Bola Ahmed Tinubu ya ɗauka cewa ya fi kowa wayo kuma ya fi kowa sanin Najeriya. Don haka sauran ƙarfin da yake ciki na bari zan yi amfani da shi kila nemi ma jikoki na abin da su ci, ba wai zan ba Bola Ahmed Tinubu shawara ba.
Barista Solomon Dalung, wanda ya riƙe mukamin ministan wasanni da matasa a gwamnatin Buhari. Kuma da haka shirin na wannan lokaci ya kammala. A madadin Buhari Muhammad Fage da Fatawul Muhammad, nake cewa mu huta lafiya daga sashen Hausa na BBC.